ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 5 kenan ga watan Sha'ban, hijira 1436 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ce daidai da yau muna 24 ga watan 5 shekara ta 2015. A karatunmu da muke na littafin wato Muhammad Bello wanda aka yi masa ta haƙiƙi ya zama al-littijahatul muta'addida fi qadiyyati khuruj al-mahdi al-muntazar, littafi da yau ina jin za mu yi darasi na 4 kenan ko? Ok, yau darasi na 5. To yau darasi na 5 za mu tashi ne akan bincike na biyu ƙarƙashin bayani akan aqidatu Sheikh Uthman bin Fodi wa ibnuhu Muhammad Bello fil Mahdi al-Muntazar. Wato mecece aƙidar Shehu Usmanu dan Fodi sannan da ɗansa Muhammad Bello dangane da Al-Mahdi al-Muntazar, Mahadi wanda ake sauraron zuwansa. To mecece aƙidar waɗannan manya-manyan bujiman malamai guda biyu wanda suka yi jihadi a wannan ƙasa, suka karantar, ba su bar al'ummar su ba tare da su masu bayanin aƙidarsu a wannan janibi ba. Fa inna aqidata ha'ula'il ulama'il ajilla, lallai aƙidar waɗannan manya-manyan malamai masu girma da daraja, a Sheikh Usmanu bin Fodi wa ibnuhu Muhammad Bello a fil Mahdi ka aqidati salafi salih, lallai aƙidar su kamar aƙidar wato sauran magabata na gari ne, sauran magabata na ƙwarai, yadda aƙidar su take su ma haka ta su take. Haythu ya'taqiduna anna zuhur al-mahdi min alamati sa'ati al-kubra, domin suna ƙudircewa cewa wato bayyanar al-mahdi yana daga cikin alamomin tashin kiyama manya-manya, athabitati bin nas, wanda suka tabbata da nassi na hadisi. Wa yadhharu hadha jaliyan fi mu'allafatihima, kuma wannan zai bayyana ƙarara a cikin rubuce-rubucensu da wallafe-wallafen da suka yi, wa khasatan mu'allafatil mujahidil kabir, musamman babban mujahidin nan mai girma, wallafe-wallafen san in ka duba su shine a Sheikh Usman bin Fodi rahmatullahi alaihim ajma'in. Shi wato Sheikh Usman bin Fodi, Allah ya masa rahama da dukkan su gaba ɗayan su, Allah ya ji kansu ya masa rahama. Wa in kana al-ulama alladhina ta'athara bihim Sheikh Usman bin Fodi wa ibnuhu Muhammad Bello fi amri zuhur al-Mahdi inqasamu ila firqatayn.
Duk da malaman da suka yi tasirantu da su, shi Shehu Usmanu da ɗansa Muhammad Bello, dangane da rubuce-rubuce da suka yi da bincike da suka yi a kan Almahadi, to tun sun tasirantu ne da wato malaman da ka iya raba su kashi biyu. Su malaman nasu sun kasu firka biyu, ɓangare biyu, kowane ɓangare sun tasirantu da ɓangarorin guda biyu. Firkatun ta'assaru bi aqidati Shi'a. Ɓangare na farko na malaman Shehu Usmanu, littattafansu da ya karanta ya tasirantu da su, to malamai ne da suka tasirantu da aƙida irin ta Shi'a fi zuhuril Mahdi, dangane da bayyana al-Mahdi. Mislu Sheikh Abdul Wahhab Sha'rani, kamar babban malamin na Abdul Wahhab Sha'rani, Shehu Usmanu ya naƙalto maganganunsa da yawa. Shi kuwa duk wanda ya san wannan malami Abdul Wahhab Sha'rani, malami ne da ya tasirantu da aƙidu irin na Shi'a. Fa naqala nazariyatihima fi zalika, saboda haka sun ciro nazariyarsu, irin hangen da suke da mahangarsu dangane da bayyana Almahadi. To da shi Muhammad Bello, Allah ya masa rahama, da mahaifinsa Shehu Usmanu sun naƙalto irin nazariya ta shi wato Muhammadu ko kuma Abdulwahab Sharani, sun ciro irin ra'ayoyinsa sun rubuta su a littattafansu, musamman farkon farawa. An gane da kyau. Ya ce wato ainihin wa adkhaluha fi kutubihim ala annaha sahihatan thabitatan, sun ciro maganganun nasu sun zuba cikin littattafansu a bisa wai suna ganin kamar maganganu ne ingantattu tabbatattu, yajibu itiqaduha wal amalu biha, ya wajaba ƙudurce su kuma ya aiki da su. Wannan firka ta farko kenan da shi Shehu Usmanu da ɗansa Muhammad Bello suka tasirantu da su wajen bayani akan Almahadi a farkon farawar bincikensu. Wa firqatun kana itiqaduhum fi zalika ala al ahadith al warida fi kutubil hadisi fahas. Ɓangare na biyu wanda Shehu Usmanu ya tasirantu da littafansu da ɗansa Muhammad Bello shine malaman da su kuma aƙidarsu a wannan ɓangare aƙida ce ta dogaro da hadisan da suka zo wato ainihin ingantattu wanda suke bayani akan Almahadi fil kutubil hadisi, a cikin littafan na wato hadisi fahas kawai. Ma'ana sun dogara da malamai, sun wani lokacin sun tasirantu da malaman da suka ɗauko ingantattun hadisai suka yi bayanin Almahadi da waɗannan hadisan. Shine ya ce mithlu Sharif Nuruddin Samhudi, kamar babban malamin nan da ake ce mai Sharif Nuruddin As-Samhudi. Wannan malamin Ahlus Sunna ne. To shi littattafansa da rubutun da yayi, Shehu Usmanu ya naƙali da yawa cikin littattafansa, shi ma ɗansa Muhammad Bello haka, musamman dangane da bayanin shi Almahdi wane ne shi. Qala Shaykh Tahiru Mai Gari fi sadadi hadha kalam. A babban malamin na Dr. Tahiru Mai Gari, Allah ya masa rahama, inda yake bayanin wannan maganar ya ce taraddada Ibn Fodi bainan naqli an al-firqati al-ula al-muta'athira bi aqidati Shi'a wa bayna ath-thaniyati al-muta'athirati bir ra'yi sunni al-mu'tamid ala an-nusus thabita. Wato shi Shehu Usmanu yayi taraddudi, yayi ta kai kawo da ɗansa ma Muhammad Bello, dukkansu sun ta kai kawo wajen naƙalto maganar firka ta farko wanda suka tasirantu da aƙidar Shi'a wajen bayanin Almahadi. Nan gaba za mu ji waye Almahadi na Shi'a, kuma za mu ji waye Almahadi na Ahlus Sunna. To sun tasirantu da naƙalto maganganun malaman da su waɗannan malaman maganganunsu sun tasirantu da aƙidar Shi'a, sannan kuma wani lokacin sai su naƙalto maganar da wato ainihin ra'ayin da shi kuma ra'ayi ne na Ahlus Sunna dangane da shi bayyana Almahadi, wanda su Ahlus Sunna su sun dogara ne da nassoshi tabbatattu a cikin wato sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake so ya ce, Shehu Usmanu in kana karanta littafansa he ka natsu, amma in baka natsu ba sai ka ga kamar yana kai kawo, kamar taraddudi yake, shin tare da Shi'a yake ne wajen magana Almahadi ko tare da Ahlus Sunna yake? To sai ka yi bincike sannan za ka gane ai magana ga yadda take. Wa mimma yabdu anna hadha taraddud waqa fi awwal amrihi qabla an yasla ilayhi kitabu Nuruddin Samhudi.
Wannan kai kawo da Shehu Usmanu ya yi ta yi, ya yi shi ne a farkon al'amari, wato kafin farkon al'amarinsa, gabanin ya sami littattafan shi wannan babban malamin Nuruddin Samhudi ahli sunna, kafin ya sami littattafansa. Kun san kullum malami yana bayani ne gwargwadon abin da ya karanta da abin da ya sani. Shi yasa za ka ga Imamu Malik yau zai zauna kujerarsa, majalisinsa, ya ba da fatoyi a yau, gobe kuma in ya zo ya zauna wasu fatoyin ya warware su. Me yasa? Saboda bayan ya yi wancan fatawa ta jiya, yau ya je ya ƙara karatu, ya gano bayanai da za su sa dole ya warware wancan fatawar tasa. An gane da kyau. Kullum malami mai rai wanda yake karatu, to za ka ga kullum yana ƙara fahimta ne, yana ƙara gane menene daidai. Amma wanda yake jamidi baya karatu, kullum yana mun yi karatu, mun yi karatu, to lallai zai ta tafiya akan kuskure. Shehu Usmanu da farko littafan da ya samu irin littafan Abdulwahab Sha'rani, sai ya so ya tasirantu da ra'ayi irin na Shi'a dangane da Almahadi. Amma ana nan sai littafai kuma nawa na Nuruddin Samhudi suka zo masa, wanda suka yi bayanin Almahadi yadda yake wurin Ahlus Sunna. Daga nan shine sai ka ce wato ashe kaga wancan tunani nashi na farko ne, ba taraddudi ba ne kenan. Kun gane da kyau. Al-musamma bi Jawahir al-Aqdaini fi Fadl Sharifaini. Shi littafin Nuruddin Samhudi da Shehu Usmanu ya samu, sunan littafin Jawahir al-Aqdaini. Kuna ganewa? Fi Fadl Sharifaini, wato littafi ne na nufin jawahir kamar wani wato abin ƙauna ko abin so. Jawahir daga jauhar, jauhar duwatsu irin masu tsada, masu daraja, su yake ce ma jauhar. Al-Aqdaini fi Fadl Sharifaini, wato wanda yake littafi ne mai bayani wanda wato yake bayanin wurare masu daraja guda biyu, Makka da Madina, da abin da yake tattare da su na tarihi, da abin da yake ya tashi a wurin ko kuma zai bayyana nan gaba. To a ciki ne ya kama magana Almahdi cikin wannan littafi na shi. Haythu wajada fihi anna al-mu'allifa radda kalama Sha'rani ila shi'ati Rafida wa ankara dhalika alaihim. Ta yayin da ya karanta wannan littafi na Samhudi, shi Shehu Usmanu, kuna ganewa da kyau, sai ya ga shi wannan Nuruddin Samhudi ya yi ma Sha'arani raddi a maganarsa da ya dangane da Shi'a Arrafida da kuma almahadinsu, yayin da ya karanta, bayan ya karanta, wa ankara zalika alaihim, kuma ya masu inkarin wannan magana tasu. Kaga malami ne kenan ya karanta littafin wato shi wancan waye kenan, Sharani, Abdulwahab Sharani. To da ya karanta shi kuma ya raddin abin da ya gani magana da bata dace ba ta shi a Rafida da ya kawo. To daga nan shi Shehu Usman ya fara gane ashe wancan littafi da gyara a cikinsa. Wal kalamu allazi zakarahu Sha'rani huwa, ga mazancen da shi Sha'rani din ya faɗi a ciki, ya ce idawul imamiyyati min ar-rafidati anna Muhammad ibn al-Hasan al-Askari huwa al-imam al-mahdi, fa ankara Samhudi qawla. Wato wai da awar da ita imamiyya, Shi'a imamiyya kenan, ar-rafida, wanda ake kiransu Shi'a imamiyya Rafida, wanda yau su suke yaɗo a duniyar nan, su ne a Iran, kuma su suka gangaro mana nan, wanda in ka ji an ce Shi'a Rafida, su ne masu aƙidar zagin sahabbai. Kuna ganewa da kyau? Su ne masu aƙidar Ƙur'anin da ke hannunmu ba cikakke ba ne. Su ne masu aƙidar cewa a uwar muminai Aisha, abin da aka tuhume ta nan haka yake har yau, wa iyazu billahi. Su ne suke da aƙidar cewa auren mutu'a ba wai ma wajibi, a'a, in ka yi shi ma kana da falala ta musamman, ɗan da aka haifa ma ta hanyar mutu'a ɗin. Wannan duk su ne Shi'a Rafida. Su ne kuma suke da aƙidar cewa imman nan nasu, a imman nan 12 da suke itikadi, su ma'asumai ne, darajar su ta fi darajar annabawa da manzanni gaba ɗaya, wa iyazu billahi. Aƙidunsu suna da yawa. Shine da ya kawo ya ce wato anna Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, wai suka ce shi Muhammad ibn al-Hasan al-Askari huwa al-imam al-mahdi, shine Imam al-Mahdi. Sai ya ce fa ankara Samhudi qaula. Shi Samhudi da ya karanta wannan sai inkarin wannan magana. Wala hujjata li rafidati fi qawlihim anna al-mahdi huwa al-imam Muhammad bin al-Hasan al-Askari. Yace ba su da hujja ko kaɗan cewa shi wannan imami nasu na 12 kenan, Cewa wai shine al-Mahdi wanda ke suke mai suna da Muhammad bin al-Hasan al-Askari. Haka tun daga nan zaka san lallai ba shi ba ne, domin shi al-Mahdi mun ji cewa sunansa zai dace da sunan manzo, sunan mahaifinsa zai dace da sunan mahaifin manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ko wannan sunan shi Muhammad bin al-Hasan al-Askari. Kaga tun daga nan ka san ba shi ba ne kenan. Kuma ma wannan shi Muhammad bin al-Hasan al-Askari imamin su na 12 ba ma yi shi ba, su suka kirkire shi, suka ce yana nan an haife shi, kuma yana nan ya ɓuya Iraki a wani rami, saboda duniya cike take da zalunci. Yana nan yana jiran lokaci sannan zai fito ya zo ya yaƙi duk abin da ake na duniya, ya tabbatar da adalci. Yasa a wurin shi a Rafida ba shugaba yanzu, kuma ba wani wanda zai zo ya iya cewa zai jagoranci a komai sai shin ya bayyana. Daga nan suka fitar da imamul, wato ainihin suka fitar da al, wato al abin nan ko suka fitar da ainihin wilayatul faqihi. Duk wani mai fatawa a cikinsu yanzu kawai yana riƙon ƙwarya ne, ba wai yana yi ne a matsayin kujerar shi bace. Shi imam ɗin ne kaɗai zai yi masa fatawa, zai iya jagoranci. Duk dai wannan muna ɗan tsarmo wannan ne, ba ita ce maganar da muke ba. Shi dai Samhudi ya yi raddin wannan magana. Wal jumhuru ghairul imamiyya ala anna al mahdi ghairu Muhammad bin al Hasan hadha. Yace su kansu ma jumhur ɗin, wato ghairul imamiyya, banda su imamiyya, an ce jumhurin shi'a kenan. In ka cire aqid su shi'a imamiyya, su ma ba su yadda cewa shi wannan Muhammad bin al-Hasan al-Askari cewa shine imam ba. Wa annahu sayakunu akhiru zaman, lallai shi al-mahdi na haƙiƙa zai kasance ne da sannu zai kasance a ƙarshen zamani. Wa naqala hadha al-kalamu a Sheikh Muhammad Bello fi kitabihi al-Qawl al-Muqtasar. Shi ma Sheikh Muhammad Bello ya ciro wannan magana ya saka ta cikin littafin sa al-Qawl al-Muqtasar. Wa hadha dalilun ala anna aqidatahu fi amri al-mahdi hiya nafsu aqidati abihi wa ammihi. Wannan yana nuna maka shi kan shi Muhammad Bello, wannan ita ce haƙiƙanin aqidar sa irin ta babansa da baffansa, kuma ita ce aqida ta salafus salih. Dukkan su ba su yarda da cewa da wani almahdi na shi'a ba ko wani mahadi da ya bayyana, kamar da za mu ji nan gaba, aqidar su irin ta ahlus sunna wal jama'a. Wa min al-adillati wash shawahid ala tawdih aqidati Shaykh Ibn Fodi fi al-Imam al-Mahdi wa annaha tuwafiqu aqidata salaf salih ba'd al-umuri allati dhakaraha fi kitabihi. Daga cikin dalilai da hujjoji wanda suke ƙarara dangane wanda suke bayyana mana ƙararan aqidar Sheikh Ibn Fodiyo, wato dangane da al-Imam al-Mahdi, cewa kuma aqidar shi ta dace da aqidar salafus salih, wasu al'amura wanda ya faɗe su a cikin littafinsa Al-Khabarul Hadi ila Umuril Mahdi. Ya yi littafi ya kira shi labari mai shiryawa zuwa ga al'amuran Mahadi. Ya ce wa in kana fi ba'dhin minha khilafun li aqidati ahli sunnati wal jama'a fi hadha al-amr, duk da wasu daga cikin dalilan da ya kawo din sun saba ma aqidar ahli sunna wal jama'a dangane da al'amarin, walakin qama wa radda anha bi nafsihi fi kitabihi. Sai dai kun sai da rubutu yake, yau za ka rubuta littafi ka faɗi wasu abubuwa cikinsa, kana nan kana ta karatu shekara ɗaya shekara biyu, sai ka sake wallafa wani littafin, sai kai bayanin abin da ka faɗi a wancan littafi akwai kaza da kaza, kai ma yanzu ba ita ce fahimtar ka ba, kaza da kaza shine daidai. Kun gane da kyau. A cikin littafin Muhammad Bello mai suna Al-Khabarul Hadi, kuna ganewa, ila umuril Mahdi, ya faɗi dalilan da suke nuna maka aqidar shi irin ta Ahlus sunna ne dangane da al-Mahdi. Kun gane? Amma akwai wasu dalilan da ya faɗi sun saba ma ahlus sunna. To da ya sake rubutu a wani littafi da ya kira shi Tahzirul Ikhwan min Iddi'a'il Mahdiyya, gargaɗin yan uwa dangane da da'awar Mahdiyya da ake yi, to a ciki sai ya raddin waɗancan abubuwan da ya faɗi, shi ma ya fahimci ai ba su dace ba. Kun ga yadda ake ilimi ko yadda ake karatu da yadda manhajin ahlus sunna wal jama'a yake. Shi yasa ba wai zubewar mutunci ba ne, ba wai kaskanta ba ne ga malami mai karantarwa da mai da'awa yau ya bayani gobe ya zo ya ce bayani na je da kuskure, ko wani almajirinsa ya zo ya ce malam cikin bayanin nan da aka yi ina ganin da kaza da kaza, ya koma ya duba ya ga gyara, shi da kanshi ya zo ya ce eh haka ne, bayanin nan da muka yi akwai kuskure, ga yadda daidai din yake.
Ko kuma a sannan fahimta ta kenan, amma yanzu ga kuma da na ƙara fahimta. Wannan ba zube mutunci ba ne, a'a, mutuncin ne ma ke ƙaru. Ka kabe akan abin da bayan ka gane kuskure ne, ka ƙi dawowa kan daidai, to wannan ne nan ne mutunci ke zubewa. An fahimta da kyau. Kamar yanzu ƙadiyar da ta faru kwanan nan, wasu cikin malaman Tijjaniya suka fito suka ce wannan magana ba ta dace ba. Kaga sun kyauta. Kuma haka ya kamata dama in wani ba daidai ba a ce bai daidai ɗin ba. Amma wani ya fito a matsayin shi na malamin wanda ya magana, ya ce shi ne malaminsa, amma ya ce shi kuskuren wannan almajirin nasa da ya fito da magana ƙarara shi ne kawai kuskurensa. Kaga mai faɗin wannan yana nan kan me? Kina abin da ya daidai ne, kuskuren kawai a fito da maganar awam su jita, sai an taru zama na isu isu ake tattauna irin wannan magana. Wannan daidai ne wannan? Kaga yana nan akan ra'ayin kenan, shi ya cusa mashi, kuma har yau yana ganin ba kuskure ba ne fitowa a bayyana ma duniya shine kuskure, saboda ami kai mai ilimin zahiri zaka ce wannan magana kafirci ce. Amma shi da yake da ilimin baɗini da wannan aƙidojin nasu, shi a wurinsa ba komai ba ne. Allah ya tsare mu. Wa min hadhihi al-umur qawla, daga cikin waɗannan al'amura wanda suke nuna maka Shehu Usmanu aqidar sa irin ta Ahlus sunna ne dangane da al-Mahdi. Al-amru al-awwal anna khuruj al-Mahdi amrun maqtu'un bihi, لأن الأحاديث قد تواترت به، وفي هذا رد لمن ضعف جميع أحاديث المهدي. Al'amari na farko ya ce lallai bayyana al-Mahdi al'amari ne yankakke wanda duk malamai sun yarda da wannan, saboda hadisai wanda suka zo mutawatirai akan hakan, ba hadisi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, za mu karanta sunan gaba ɗaya bayan ɗaya. Kun gane da kyau? Wannan kotun da haka ne akwai raddi dangane da wanda suka za'afa dukkan hadisan almahadi, suka ce wai da ife ne gaba ɗayansu. Shi kan Shehu Usman ya ce a'a, hadisai mutawatirai sun zo akan wannan magana. Al'amru sani inna inkara khuruj al-mahdi kufurun. Kaji ma shi zafin da yi inkari ma kai musun bayyana, inkari kai musu kenan na bayyana almahdi, shi Shehu Usman yana ganin kafirci ne. Kama qala al-muttaqi fi kitabihi al-ma'rifati bil burhan, sai ya nakalin maganan magabacinsa, ya ce kamar da wani malami mai suna al-muttaqi ya faɗi cikin littafinsa al-ma'rifatu bil burhan, ya ce wato li'anna al-ahadisa qad tawatarat bih, domin hadisai sun zo masu bibiyan juna masu yawa wanda suke tabbatar da bayyana almahdi ƙarshen zamani, yana cikin alamomin tashin kiyama manya-manya na ƙarshen zamani wanda ba ma fata Allah ya nuna mana irinsu. Al'amru thalis, al'amari na uku wanda ke nuna maka aƙidar irin ta Ahlus sunna wal jama'a ce, anna sawaba alladhi kana alaihi al-jumhur anna al-mahdi muta'akhirun ila waqti khuruj ad-dajjal wa nuzul Isa ibn Maryam. Kun gane da kyau, ya ce magana ta daidai, anna sawaba, magana ta daidai kenan ko, alladhi kana alaihi al-jumhur, daidan da jumhur na malaman sunna suke akai, anna al-mahdi muta'akhirun ila waqti khuruj ad-dajjal. Mahadi zai bayyana amma zai jira, zai jinkirta ne har lokacin da Dajjal zai bayyana, wa nuzul Isa ibn Maryam, da lokacin da Isa dan Maryam zai sauka, shi ma daidai wannan lokacin ne zai bayyana. Wa fi hadha raddun ala kulli man idda al-mahdiyata. Kun ga wannan magana ta Shehu Usmanu raddi ce ga duk wanda kuma ya da'awar mahdiya kenan. Yayi da'awar ta shi a yanzu yayi, ya ce shine al-mahdi. Za mu karanta sunan gaba ko? Kaga wannan raddi ne, ya ce zai mutu akhirun, al-mahdi na haƙiƙa ba zai bayyana ba sai lokacin da Dajjal zai bayyana, Annabi Isa zai sauka. Kun gane da kyau. To kaga yanzu duk wanda yayi sai ka ce shin Dajjal ya bayyana, Annabi Isa ya sauka? Ashe kaga wannan ya isa ka ce kenan ba shi ba ne. Saboda haka ya zama raddi kenan ga masu da'awar mahadiya, aw du'iya lahu ila yawmina hadha, ko kuma wanda aka yi masu da'awar. Akwai wanda shi ba shi yayi ba, a'a almajiransa ne kawai suka bushi iska suka yi masa, kamar Shehu Usmanu akwai wanda suka so su yi masa da'awar shine almahadi. Li'anna ad-dajjala lam yakhruj wa kadhalika Isa alaihi salam lam yanzil. Domin ai Dajjal bai bayyana ba, haka nan shi ma Isa alaihi salam ai bai sauka ba ko? Al'amrun rabe, al'amari na huɗu da ke nuna mana shi cewa Shehu Usmanu aqida irin ta Ahlus sunna wal jama'a ce dangane da al-mahdi, anna al-mahdi Min zurriyyati Fatimata bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace ai shi lallai al-Mahdi zai zo ne, zai bayyana ne daga cikin zuriyar Fatima bintu Rasulillah, Allah ya ƙara mata yarda, Allah ya ƙara ma manzo aminci. Wa qad zakara hadhihi al-umura aidan fi kitabihi Nasihatu Ahli Zaman. Wannan al'amuran Shehu Usmanu ya maimaita su a cikin littafin sa Nasihatu Ahli Zaman, shi ma ya ƙara jaddada su dan almajiransa su san mecece aqidarsa. Fil fasl sabi min alkitab, a fasali na 7 cikin littafin, in ka je ka duba zaka sami wannan magana. Kuma littafin da wato wannan littafin Nasihatu Ahli Zaman, babban malami a Dr. Aminu Dini Abubakar ya yi masa ta haƙiƙi, yana nan a cikin shafi na 100 da wajen 52 za ka ga wannan bayani ɗin. An gane da kyau. Wa zakaraha aidan fi kitabihi Tazirul Ikhwan min iddi'a'il Mahdiyya. Wannan littafin da ya gargaɗin yan uwa dangane da masu da'awar wato Mahdiyya, ya sake maimaita al'amura ɗin. Ba laifi ba ne kullum malami ya ta jaddada ma almajiransa a cikin littattafansa ko laccocinsa ko darussansa wata aƙida da ake so ta tabbata cikin zukata. Kun gane da kyau. Yau yau da ake ta hayaniyan nan, lallai bayani kan aƙida ta Ahlus Sunna wajibi ne. Ai ta maimaita maka dan ka san mecece aƙida Ahlus Sunna, sannan ai ta maimaita maka miyagun aƙidu dan ka san su ka nisance su. Dan ba a maimaitawa sai mutane su ta ganin abin kamar wasa ne. Idan har zai zama cewa hukumominmu suna damu da harkar lafiya, a ware musu maƙudan biliyoyi tun daga matakin tarayya, jiha, local government, wane ne, to haka ya kamata a ce da hukumominmu na musulunci ne su riƙa ware ma ɓangaren gyara aƙidu na mutane yadda za su zama musulmi na haƙiƙa maƙudan kuɗi. Shi yasa Saudiya za ka kuɗin da ake warewa wajen buga littattafai na aƙida. Shi yasa in ka je aikin hajji, ko kana so ko baka so, za ga an baka Ƙur'ani, an baka littattafai da yaren da ka iya, ko da Hausa za ka karanta, ba za ka karanta ba oho. Su suke buga su hukuma ce, da wanda za a yi da Turanci, da wanda za a yi da Hausa, da wanda za a yi da Larabci, da yarika na duniya iri-iri. Kana zuwa tun daga ainihin iyakar za a danka maka, in ya so ko ka karanta ko in ka je ka ƙona. Su dai sun yi nasu ko ba su yi nasu ba. To haka ya kamata hukumomi su riƙa ware kuɗi maƙudai wajen karantar da al'umma aƙidu kyawawa, a rubuce, a karance, a lakcoci, a baza malamai birni da ƙauye yadda za a kakkaɓe aƙidun nan na Shi'a. Domin dare da suke ƙarfi, su hukumomin su za su fara ɗanɗana kuɗa su. A muka ɗauka rikicin da ake ta a Siriya, me ya jawo shi? Ina zaman lafiya? In ka ɗauka yau a Yaman da waye, duk inda Shi'a suke ƙarfi, hukumar wurin ba ta ƙara zama lafiya. To kaga da hukumomi sun san muhimmancin samar da aƙida kyakkyawa, da haka za a riƙa ware kuɗi da ake warewa likitoci, likitan ƙoda, likitan zuciya, likitan waye, likitan. To haka ya kamata likitoci na ruhi, na aƙida, su ne malamai kinan masana sunna, yadda za su riƙa bayanin sunna a ko'ina da rubuta ta, a rubuta, a sake rubutawa. Bana in ka je haji a baka, baɗi ma in ka koma ba za ka ce ai ba da ka je ba, bana ma sai sun sake baka, ko ba ka suke ba. To haka ake tallata aƙida. Kun ga Shehu Usmanu lokacinsa haka yake, ya littafi, ya rubutun bayanin ra'ayinsa, ya sake, ya sake maimaita shi, ya yi, ya sake. Haka nan yi ma almajiransa karatu, ya maimaita dan abin ya zauna. Mu yau duk irin wannan sai ta ce a'a, ai ana ta maimaita magana kuda kullum bayani kan aƙida, aƙida. To wa ke gama bayani kan aƙida? Annabi shekara 13 ya Maka yana bayani kan aƙida. Ya dawo, ya hijira, ya dawo Madina, nan da ya dawo daina bayani ne a kan aƙida? Ɗorawa aka yi, duk da an ƙara da kan ahkam, amma aƙida ba a jingine ta ba. Ba a daina bayani kan aƙida, ɗan uwa, sai da ka rasu da imani, ran nan ne zaka ce alhamdulillah. Allah ya zurta mu da imani da kyakkyawan aƙida. Kuna ganewa da kyau. Wa fihi raddun liman yantasibuna anfusahum ila nasbin nabi sallallahu alaihi wasallam liyanalu hadha sharaf al-azim bi za'mihim al-kadhib. Yace wannan akwai raddi da Shehu Usmanu yayi da cewa shi almahadi na haƙiƙa zai fito ne cikin tsatsan Fatima bintu Rasulillah. To akwai raddi akan wanda suke jingina kansu zuwa nasabar manzo sallallahu alaihi wasallam ba dan komai ba, wai sai don sami wannan matsayi mai girma da ƙarya irin tasu.
Yanzu wanda za mu karanta nan gaba, almahadi na kusa-kusa da ya da'awar mahadiya na nan Sudan, in ka karanta nasabar shi ba inda ya haɗu da manzo, amma sai da suka ƙulla suka ƙirƙiri nasabar, aka yi ta wane ɗan wane ɗan wane, har sai da aka jingina zuwa ga ainihin Fadima ɗin. Kuna fahimta da kyau? Amma in ka bi za ka ji ga inda aka haife shi, ga shi shi wane ne ne. To haka dukkan su wanda ɗin nan za mu karanta nan gaba, wanda aka musu da'awar mahadiyya, za ka ga an ta ƙoƙari sai an jingina nasabar zuwa gawa, zuwa ga manzo sallam, alhali kuma ya ce wannan za'ami ne na ƙarya. Allah ya tsare mu. Al'amrul khamis, al'amari na biyar da Shehu Usman ya faɗi wanda ke nuna aqidar sakan al-mahdi, anna waqta khurujil mahdi la ya'lamuhu ahadun illa Allah. Lokacin bayyana al-mahdi ba wanda ya san sa sai Allah shi kadai. Kun gane da kyau. Idza anna al-ulama qad qarraru annahu lam yurwa hadithun qattu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'yini waqta khuruj as-sa'a wala fi ta'yini waqti wala fi ta'yini waqta wuqu'i ashratiha. Yace domin haƙiƙa malamai masana hadisi, masana ilimi sun tabbatar a bincikensu ba a yau ruwayar hadisi da ɗai ba ko ƙwaya ɗaya wanda yake daga annabi, ingantaccen hadisi wanda yake ayyana lokacin aukuwar wata sa'a da wato lokacin aukuwar tashin kiyama. Ko akwai? Sai dai a ce maka za ta faru ranar Juma'a, amma wace Juma'ar? Wacce za ta zo nan wannan satin? A'a, waccan ta wannan shekarar ta kai ka san wannan? Ba hadisi ko ƙwaya ɗaya ingantacce daga manzo da ya ayyana ranar tashin kiyama, haka nan ko lokacinta, wala fi ta'yin waqti wuqu'i ashratiha. Ba hadisi ƙwaya ɗaya tak da ya inganta wanda aka rawaito daga annabi bisa binciken malamai masana hadisi cewa ga lokacin aukuwa alamomin tashin kiyama ranar. Kun gane da kyau, yadda ka san tashin kiyama ba a san yaushe ba, to haka nan alamomin ta ma manya ba za ka ce ga lokacinsu ba. A'a, an ambace su za su faru, yaushe ne Allahu a'lam. Kun gane da kyau. Wa zakara hadha aidan fi kitabihi tanbihul umma ala qurbi hujumi asharat as-sa'a. Littafin sa mai suna faɗakar da al'umma a bisa kusantowar lokaci na alamomin tashin kiyama masu aukowa, a ciki ya faɗakar da al'umma, ya yi bayanin wannan. Wafi hadha raddun ala ashabil kashfi wal manamat. Nan ma Shehu Usmanu so yake raddi akan wato ma'abuta wai wani ra'ayi a ce alkashfu ko an mai kashafi, eh, wai an yaye mashi wani hijabi ya ga. To da me za ka gani? Da'awar gaibi fa yake so, wani gaibi ne, wani abu na Allah ba ne sai Allah, to sai ce shi ya mai kashafi. To wannan yake so ya masa raddi. Duk kashafin da za a yi maka baka isa ka ce amma kashafi ka san sadda za a yi tashin kiyama ba, ko ka san wata alamomin ta sadda za ta faru. Wal manamat, manamat min wato ainihin min mutasawwifin kenan. Eh, manama shine mafarkai, ka kwanta kai bacci ka tashi, kamar yadda za mu ji wurin shi almahdi na Sudan, farko farkon da awashi da mahadiya ai daga mafarki ne ko ya kwanta bacci ya tashi ya ce gashi gashi tare da Abubakar da Umar da Usman, ga su tare da manzo, ga su suna cin abinci tare. Haka dai. To duk wannan manama ɗin, baccin mafarke mafarkan na ƙarya da wasu sukan yi, wanda daga yawanci ana samun su daga wasu daga cikin sufaye, to su ne Shehu Usman ke so ya raddi. Wa sahabu tanjim, da malaman ilimin taurari su kuma irin masu abin nan, ko kun san su suma. Sannan wato wal qaranat, da masu ilimi na sanin wato sanctuary shekara 100, wai shekara 100 abu kaza zai faru, ana hasashen kaza shekara 100 mai zuwa kaza. Su ma wannan ilimin duk su Shehu Usman yake so ya masu raddi. Wa sahabul jafri, da malamai su ma masu wani ilimi na lissafi ne, shi ma ana ce mai ilmul jafri. Gaba za mu ɗan yi bayanin shi kaɗan, yadda su ma suke bi su ce sun zane, an zane kaza, an gane kaza, an buga kaza da kaza, an gane kaza zai faru lokaci kaza lokaci kaza. Kamar dai da masu bugun ƙasa ɗin nan suke ko, a zana a share, a zana a share, a zana, sai a ce to an gano kaza da kaza zai faru. To dukkan su su ne ƙarƙashin wannan ilimi nasu ba su isa su gano lokacin tashin kiyama da lokacin alamomin tashin kiyama A ce ga ta'ayini lokaci ba. To su ne yake so ya masu raddi. Fa inna ha'ula'i hududan wa haddadu li khuruj al-mahdi awqatan muayyana. Wannan da muka faɗo ɗin nan da su al-kashfu, manamat, da su tanjim, da wannan dukkan su sun ta ƙoƙari su haddade ma bayyana al-mahdi lokaci muayyani inda hun wai a wurin su, kama sai a ci bayani zalika insha Allah ta'ala, kamar da dai na ce muku bayanin wannan zai zo nan gaba insha Allah. Wannan shine ƙarshe wanda zai nuna maka aƙidar Shehu Usmanu da ɗansa Muhammad Bello, irin aƙidar ce ta salafus salih. Malaman mu kenan na wannan ƙasar wanda suna kan manhaji na magabatanmu dangane da kowane abu da ake so a san mecece aƙidarka. Bayan ita ce aƙidar su, ba su riƙe hannunsu ba sai da suka rubutu suka ban ma al'umma su, dan kullum so ake ka zama salihi muslihi, gyararre mai ƙoƙarin gyara wani. Karka ce ni ba ruwana, ta kaina nake, kowa ji abin da ga dama. La, kun gane da kyau. To almabhasu salis, bincike na uku, shine zikiru intajati, shine mu'allafati Sheikh Usman bin Fodi wa ibnuhu Muhammad Bello al-ilmiyya fi qadiyyati zuhur al-mahdi. Abinda muke so mu bayyana a nan abubuwan da muka faɗi ne a baya, amma za a yi samare ɗinsu, a fito da su, a ba su wuri, cewa ambatan irin gudunmowa da shi Shehu Usmanu da ɗansa Muhammad Bello suka bayar dangane da wannan ƙadiyya ta bayyana almahadi. Ba su irin gudunmuwar da su suka bayar a wannan janibi, ba wai ita ce kaɗai ba, masail da yawa na ilimi sun yi rubutu sun bayani, amma wannan ɗin muke magana mu magana almahadi ko? Sai muka ce inda ma ja'a Sheikh Usman bin Fodi wa qama bi mawa'izihi wa irshadatihi fi gharbi Afriqiya. Yayin da shi Sheikh Usmanu, Allah ya masa rahama, ya zo ya tsayu da wa'azozinsa da shiryawarsa a nan yammacin Afirka. Domin an ce yammacin Afirka, bai wai tsaya Najeriya kaɗai ba, don lokacinsa ma ba maganar Najeriya ake ba, tura mulkin mallaka ba su zo ba. Magana ne wa'azinsa ya haɗa Nijar, Najeriya, Kamaru, su Chadi, nan ya gangara duk wajen su Benin, ko ina ya shiga wa'azin Shehu Usmanu. Kaga Garba Afirka kenan ko ba Garba Afirka ba? To duk yayin da ya tashi ya ta wa'azinsa da ƙoƙarin shirye da al'umma, wa azarahu fi zalika akhuhu Abdullah, ɗan uwansa Abdullahi na Gwandu ya mara masa baya, zama babban wazirinsa, wa ibnuhu Muhammad Bello, da ɗansa Muhammad Bello, fi awakhir al-aqd tasi min al-qarn ath-thani ashar al-hijri, wato a ƙarshe ƙarshen ƙulli na tara. In ka ce ƙulli na tara, malamai masu lissafi kun san a cikin 100 ƙulli nawa ake da shi? 10 ko goma nawa ce ciki? Goma goma ce, goma guda goma ce cikin 10 ko? To in ka ce al'aqdul awwal shine goman farko, al'aqdul sani goma, al'aqdul sani har ka tafi a tase. Kuna ganewa da kyau? To wannan ƙarshe ƙarshen ƙulli na tara, ina jin kila za ku gane lissafin yanzu kenan ko? Min ƙarni sani ashar, a ƙarni na 12 na hijira, ga ƙarni na 12, shekara ta 1200 kenan. To ba ta cika da 200 ba daidai kenan, shine ya ce maka ƙarshe ƙarshen ƙarni na tara. Kuna ganewa da kyau? Wa usadil aqd thamina ashar al-miladi, sannan kuma a tsakiyar ƙarni na wato ainihin 18, shi bayan ga 1000 kenan ko? Goma, wato ɗari guda goma ga kuma 800, in ka haɗa nawa kenan? Sai ka ce dubu ɗaya da nawa? 800, shekara ta 1800. To amma a cikin tsakiyar aqdu thamin ɗin ne. Wannan dai lokacin yana so ya gaya ma time ɗin da Shehu Usman ya ta gwagwarmaya da ɗansa, ya ta jihadi, ya ta wa'azi, ya ƙoƙari al'umma ta dawo kan hanya ta gari. Bayan da suna ta bauta, ga sunan musuluncin ake da baki, amma maguzanci na nan, camfe-camfe, tsafe-tsafe, duk bori, ba abin da ba a yi. To a daidai wannan lokacin lam yaqim maktufal yadaini huwa wa ibnuhu tijaha hadhihi mas'ala. Shi dai Muhammad Bello da shi da ɗansa, wato shi Shehu Usmanu da shi da ɗansa Muhammad Bello, ba su zauna hannu buɗe ba. Haka Hausa suke cewa ko? Maktufal yadaini, hannu buɗe ba komai kenan, ba su yadda ba sun zauna haka tijaha hadhihi mas'ala, dangane da wannan mas'ala ɗin. Abin da za ka iya fassara maganar da Hausa, ba su zauna hannu kawai suka riƙe hannu ba dangane da matsalar almahadi, su ja baki su yi shiru, kowa ya fahimci abin da ya fahimta. A'a, Ba su yadda suka yi haka ba, bal qad ihtamma biha. Kuna ganewa? Ihtimaman baliga. A'a, sun damu da wannan matsala damuwa ta wacce ta kai ƙololuwa. Wa bazala majhudan kabira, suka bayar da gudunmowa da ƙoƙari mai yawan gaske fil bahsi anil Imam al-Mahdi, dangane da bincike dangane da shi Imamul Mahdi, wa ahwalihi, da halayensa, wa umurihi, da al'amuransa, wa alamati zuhurihi, da alamomin da suke nuna bayyanarsa shine din, wal mahamul lati yaqumu biha idza zahara, da irin ayyukan da zai in ya bayyana, in ya bayyana ya zai, wani aiki zai, me ya zai, duk sai da suka bincike kan wannan. Wa kataba Sheikh Usmanu bin Kofi zalika ma yali. Ga irin gudunmuwa da Sheikh Usmanu ya sai rubutu dangane da wannan matsala kadai, sai da ya rubuta littafi bakwai. Ku duba dan Allah, shi yasa in ka je kaga ka'ima na littafan shi, sai kaga littafi wajen 100 ko sama da 100. Littafai ɗaya bayan ɗaya, ɓangaren siyasa ya rubutu, ɓangaren fiƙihu, ɓangaren lugha, ɓangaren ɗibbu ne, ɓangaren ko'ina, rabon gado ina ne, sai ka rasa yaushe suka yi jihadin, yaushe suka yi rubutun, yaushe suka karantar. Kuma lokacin su ba irin namu ba ne, ga fitila, ga haske, tawada ce irin ta da, ba haske irin wannan, amma duka Allah ya sanya mu rayuwarsu albarka, haka suka yi ta yi. Ya littafin sa mai suna na farko Annabul Hadi ila Ahwalil Mahdi, labari mai shiryawa zuwa ga halayen shi al-Mahdi. Na biyu shi ma al-Khabarul Hadi ila Umurul Mahdi, da annaba'u da al-khabaru duk babu guda ba ne, amma ku duba abin nan na malamai sai aka canza, ka ce can aka ce annaba'u, nan kuma al-khabar. Kuna ganewa? Labari mai shiryawa zuwa ga al'amuran Mahadi, can kuma sai aka ce ahwal, nan sai aka ce umur. Kuna ganewa? Na uku shine tahdhirul ikhwan min idda'il mahdiyyati al-mau'uda akhir zaman, wato gargaɗi ga 'yan uwa dangane da da'awa, wato da'awar mahadiyya wacce aka yi alkawarin zuwan ta ƙarshen zamani. Ana ma 'yan uwa gargaɗi su daina da'awa, in wani yayi su riƙa fahimta da'awa ce ba shi ba ne. Na huɗu ya ce amru sa'a wa sharatu sa'a, al'amarin sa'a da alamominta. Na biyar ya kira shi tambihul umma ala qurbi hujumi asharatu sa'a, faɗakar da al'umma bisa kusantowar wato ainihin asharatu sa'a, alamomin tashin kiyama, hujum wanda za su auko kawai, ba mai cewa ga lokacin ko yau ko gobe ko jibi. Allah ka samu ga da kyau. Na shida shine kitabu muddati duniya, ya wani littafi ya kira shi wai muddati duniya, littafin da ke bayanin lokacin duniya da zai ƙare, wanda a baya kun san mun dan magana kaɗan ko, shi ma wasu littafan ya samu aka rubuce-rubuce, wanda in ka karanta dai kai ta shan dariya kawai, domin za ga shi da kanshi da ya rubuta ya dawo DRD, domin an ce lokaci kaza kuma lokacin ya zo ya wuce bata tashin ba. Kun fahimta da kyau. Littafi na ƙarshe wanda dai ya magana akan almadi shine kitabu Nasihatu Ahluz Zaman, littafi wanda zai nasiha ga ahluz zamani, wato ahalin zamani nashi kenan, wanda haka malamai suke suna bayani game da al'ummar su na zamanin su, wanda yawan zaka rubutu kai ma dole rubutunka ya shafi wato al'umma kada kake rayuwa cikin su, wanda da can ba abin sai a yau. Yau abubuwa ne da yawa wanda lokacin Shehu da su ne, kaga yau da su, wanda za ka yi magana ta ilimi ta karantarwa dole sai ka taɓa su don mutanen su gane. Amma Sheikh Muhammad Bello faqad allafa fi zalika ma yali. Shi ko Shehu Muhammad Bello ya rubuta abin da ya rubuta gashi nan kamar haka, shi littafai huɗu ya rubuta akan wannan matsala kadai. Na farko kitabul qawl muktasar fi amr al-imam al-mahdi al-muntazar, wanda shike shine allazi nahnu fi sadad tahqiqi, wanda shine za mu tahqiqin sanan gaba insha Allah. Na biyu kitabu kashful khafi min akhbari al-imam al-mahdi. Kuna ganewa, wato littafi wanda zai bayyana wani abin da ke ɓoye dangane da al'amarin shugaban nan al-mahdi wanda zai bayyana, ma'ana zai biyo wani abu ne a rufe yake so ya fito da shi kowa ya gane. Na uku shine tambihul afham ala anna al-mahdi huwa al-khitam. Tambihul afham, faɗakar da afham, afham jam'ina alfaham kenan ko afham, fahimtoci daban-daban, wato a faɗakar da su dangane da almahadi wanda zai zama huwal khitam, shine fa cikamaki, daga shi sai tashin kiyama.
Dajjal ya bayyana, Isa ya bayyana, su kaza duk fitintunu kuma Allah ya tsare mu. Daga nan abubuwa sun gyaru, to kuma in ya kauce abubuwa sun rikice kuma sai tashin kiyama, Allah ya tsare mu. To yi littafi domin faɗakar da al'umma kan haka. Na huɗu, manzumatun fil fitanil muttasila bi khurujil mahdi. Wannan manzuma ce, waƙa ce yayi abin a waƙe ya kira dangane da fitintunu wanda za su ta sadu da hudowa ko mu ce bayyana almahdi. Fitintunu ne daga wannan sai wannan, daga nan kuma almahdi sai ya zo sai ya gyaggyara al'amura, abubuwa su kyautata, daga nan kuma suka sake gurɓata, shi kenan sai tashin kiyama, Allah ya tsare mu. Shi yasa kullum kar kai fata ka ga alamomin tashin kiyama na ƙarshe manya manya na, kar kai fata Allah ya kai ka wannan lokaci. Allah ka karɓe mu da imani. Wa qad summiya amirul mu'minin ko samma amirul mu'minin kitabuhu al-awwal al-qawl al-muktasar. Shi amirul mu'minin shine Muhammad Bello ya kira wannan littafi na farko da suna al-qawl al-muktasar, zance takaitacce wanda aka yi samare ɗinsa kenan. Da annahu lakhasa fihi wa iqtasara ma dhakarahu abuhu min amr al-mahdi fi kitabihi al-madhkurati anifa, fi kutubihi al-madhkurati anifa. Domin yayi samare ne, yayi kulasa, ya rairayo ababan da babansa ya faɗi a littafan nasu guda bakwai. Sai ya zauna ya karanta ya fahimce su, sai ya samaran su, ya tattara su, ya kulasa su cikin wannan littafin, sai kira shi alƙaulul muktasar fi amril Imam al-mahdi al-muntazar. Kun gane da kyau. Wallahu alam, Allah shine masani. Wannan shine ƙarshen bayanin wannan wato fasali ko mu ce babi na farko wanda shine tattali al-madkhal na wannan littafi. Yanzu ne za mu shiga babi na biyu wanda ka ce kusan shine gundaren abin da ake so a bayani. A al-ittijahatul muta'addida fi qadiyyati khuruj al-mahdi, dangane da fuskoki mabambanta dangane da qadiyya ta bayyana al-mahdi. Muna so mu faɗi fuskoki daban-daban mabambanta, da wanda suka kora matsalar, da wanda suka tabbatar da ita tabbatarwa ta hanyar da ta dace, da wanda kuma suka tabbatar ta hanyar da bata dace ba. Ba su ne fuskoki mabambanta ba. Wannan shine babi na biyu. Wa fihi thalathatu fusulin, akwai fasali uku a cikinsa. Wa yashtamilu kullu faslin ala mabahith, kowane fasali shi kuma ya ƙunshi mabahasai wato bincikai da bayyana ba a cikinsa. Kun gane da kyau. Alfaslul awwal cikin fasaloli guda uku da muke da su, to na farkon shine zai bayanin wato ittijahatun muta'addida fi qadiyati khuruj al-mahdi al-muntazar, fuskoki mabambanta dangane da bayyana al-mahdi wanda ake sauraron zuwansa. Wa fihi arba'u mabahith, a ƙarƙashi akwai bincike huɗu da za mu yi bayanin su. Al-mabhasul awwal, bincike na farko, annafuna li aqidati khuruj al-mahdi al-muntazar, wanda suke kore aqidar bayyanar al-mahdi kwata-kwata, su a wurin su ma babu magana. Awul munkiruna al-mutaraddiduna fiha, ko wanda suke inkarinta ko kuma suke kai kawo, zuciyarsu ta ki ta tsaya ta yadda eh zai bayyana ba zai bayyana ba, su dai suna ta kai kawo. Wa asbabu zalika, kuma za mu faɗi sababin da yasa suke kai kawo ɗin. Al-mabhasu sani, bincike na biyu ƙarƙashin fasali wannan fasalin na farko, zikiru shubahatil munkirina aw al-mutaraddidina li aqidati khuruj al-mahdi wa radd alaiha, wato ambatan shubuhohi. Ka san shubha ne ruɗu da za a sa maka ko wanda shine in baka fahimta ba sai ka fisgu. Kamar yanzu ruɗin da shi'a suke ta sa mutane, ya ce san Ahlul Baiti, san Ahlul Baiti, waye bai san su? San manzan Allah, san Ahlul Baiti, kaga ruɗu kenan, waye bai san su? To da haka za a ja ka, ana jan ka, ana jan ka, daga nan kuma sai a je a kai ka inda bai dace ba. To shubuhohin da su masu kore wannan mas'ala ɗin suke yi, suke inkarinta ko suke kai kawo kan hakan ɗin, sannan da raddin da za mu faɗi, don in ka faɗi shubuha ya kamata kuma ka faɗi raddinta. Kamar magani ne, cuta ce ka ce ga ta, ai ya kamata ka ce ga maganin da za a sha a warke ko? Amma ka gano cuta ka bar mutane kuma ba gaya musu maganinta ba, har yau suna nan cikin damuwa. To wurin za mu faɗi shubhar su, sannan mu faɗi raddi a kanta. Wa fihi nuqtatani, a ciki ma akwai nuqta guda biyu, ita ce shubahatun ilmiya wa shubahatun aqaliyya. Mun raba rudin nasu da shubhar tasu kashi biyu. Akwai shubhar su wacce take ta ilimi ce, ta hanyar ilimi suka bi suka jefa shubha ɗin. Akwai kuma aqaliyya ta hanyar hankali.
Hankalinka za a yi amfani da shi a ruɗe ka, a karkatar da kai, har kai ma ka riƙa ganin kai ba ma fa wani almahdi da zai bayyana. Kuna fahimta da kyau? Ko kuma a jefa maka shakka kai ta kai kawo. To wannan duk za mu yi bayanin shi a mabhasi na biyu ƙarƙashin fasali na farko, shi kuma fasalin da ke ƙarƙashin babi na biyu. Sai almabhasu thalis shine zikiru ashhari ko zikiru ashhara man yadda almahdiyata aw du'iyallah. Za mu faɗi shahararrun da suka yi da'awar mahadiyya ko kuma aka yi musu da'awar. Ba za mu iya sanin su duka ba, a wanda suka fi shahara, wanda bincikenmu ya kai kai za mu gaya maku su, iya wanda suka yi wannan da'awa ɗin. Wa fihi niqat taliya: al'ula, unasu lam yad'u al-mahdiyyata walakin dhunna bihim annahum al-mahdiyun. Za mu cire nukta ta farko shine wato cewa akwai wanda fa su ba su da'awar mahdiyyar nan ba, a'a zato aka yi su ne almahadin, sai aka jingina musu mahdiya ɗin. Na biyu shine irsalul mahdi sudani ar-rasail ila manadiqa ukhra wa khasatan zu'ama'ul harakat al-islamiyyah anizaka. Za mu faɗi wata nukuda shine aiko da wasiƙu da shi almahadi na Sudan yayi a zamaninsa zuwa ɓangarori daban-daban na musamman nan Afirka da ƙasashe irin na su Jazair, Maghrib da sauransu. Ya aika da wasiƙu wato don a yadda da wannan almahadiyya ɗin tashi, a mara masa baya, da duk inda ya ji wani motsi-motsi na harka ta musulunci ya aika da wasiƙarsa. Shi yasa wasiƙan sun iso hannun Najeriya. Lokacin Shehu Usmanu ya wuce zamaninsa, amma lokacin jikokin jikokinsa ne, a kuma ce ya za a ce jikokin, aka ce jikokin jikoki haka ne ko? To wannan dai lokacin takaddun sun iso hannun kamar yadda za mu ci. A thalisatu a zikiru mani da al-mahdiyata, za mu faɗi nukuda inda wanda su kuma suka yi da'awar mahdiya ɗin. Arabi'a, nukuda ta huɗu shine ahammul ma'akhiz ala harakati Ibn Tumart. Akwai wani mai suna Ibn Tumart, yayi harka, yayi ƙarfi lokacinsa, shi ma an ruɗu da shi da yawa. To wannan irin abubuwan da ya ba daidai ba za mu ɗan faɗe su a tarihance abin da malamai suka faɗi. Almabhasun rabe, bincike na huɗu na ƙarshe ƙarƙashin fasali na farko da ke ƙarƙashin babi na biyu shine zikiru aqidatu ahli sunnati wal athar fil mahdi al muntazar. Wato za mu faɗi aqida ahli sunna wal athar dangane da shi al mahdi al muntazar. Ahli sunna wal jama'a mecece aqidar su tun daga kan sahabbai har kan wannan zamanin namu. Wasu atanawul kullu mabhasin bi bayanin qadar al imkani a bi iznillahi ta'ala, wa qulu billahi tawfiq. Kowane wato mabhasi za mu bi shi dalla dalla, mu yi bayanin sa gwargwadon iko in Allah ya so. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan, abin da ne kuskure daga shaidan Allah ya gafarta. Allah ya fahimtar da mu wannan hanya ta magabata, ya bar diga-digan mu a kanta. Duk wata ƙura da ruɗu da yake tasowa ga wannan aƙida ta sunna, Allah ka nuna mana wannan ruɗin ka ba mu ikon guje masa. Allah ka tabbatar da diga-digan mu, ka tsare mu da zamiya da talaulauniya, ka tabbatar da diga-digan mu kan sunna, kan musulunci, kan sunnar manzo har zuwa wato karɓar rawukan.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت